Ake yi, za ka ga an yi rubuta hadisi a rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai an tabbatar gashi annabi ne ya faɗa. Wai a ce wai arrawi, wai sai a ce Abu Huraira, sai a ce al-muhaddith wanda ya rawaita hadisin, wai sai a ce Albani. Daga yana yawo a social media da yawa, bigaddin nazari an makamin Albani malami ne da shauransu, amma ya kamata ya kyautu a mutunta wanda su suka karɓi hadisin daga annabi din. In bar a kawo su Bukharin ba, a kawo mazajen da suka aike Bukhari, wanda yau duk wanda zai yi zai zamo yana da wani alƙawlil mu'tamad wajen su zai koma. Amma za a kawo hadisi abun da baƙin ciki, wai a gaya maka wai cewa alƙa'il, sai a ce maka Rasulullah, sai a ce maka arrawi, sai a ce Abu Huraira, amma almuhaddith wanda ya rawaita hadisin wai a ce Albani, wanda ijma'in malamai sun tabbatar da cewa shi fa Albani ɗin nan bai da ruwaya ɗaya daga kansa zuwa ga Annabi Muhammadu, ɗaya tak bai da shi. Wannan Alhafiz Ibn Hajar kuma muna magana duk hadisi ga sunan. Ash-Shihab Dimyadi yana cewa babu wata hadisi da take da isnadi na mutanen farko, wa in kanu mutaqaddimina, ko da sun wuce, yace sai ka samu Alhafiz Hajar ya ja hadisin ya jona da ƙirjinsa, zai baka daga wane, daga wane, daga wane, har sai ya kai kan Annabi Muhammadu. Amma su bara a ce sun rawaita ba. To mu ba ma ba burin mu ya kawo su ma Alhafiz ba, a kuma Buharin mana, tunda Buhari shi ya rawaito a littafinsa. A ɗauko Imam Ahmad ibn Hanbal ɗin mana, a ɗauko al-Imam Shafi, in banda su a ɗauko wanda suke ashabu sihah, ashabu sunan, ashabul masanid, ashabul hal mahazib ma a kawo su. Amma wannan ba adalci ake wa ilimi ba. Wannan daga cikin abin da zai baku shine malamai abin da suke faɗi akai kenan. Wannan al-Imam Ibn Hajar shine jahabiyyu asrihi wa nudarihi wa jawharihi, marja'un nas fi tad'if wa tashihi, shine marja'i idan ana neman hadisi sahihi ko da'ifi, shi ake nema. Su ba zai wahala ka ga nan Alhafiz Ibn Hajar wai yazo ya ce maka nan hadisin nan sahihi ne, can gaba wai yazo ya ce maka kuma ya kafa hujjan hadisin ya ce kuma ƙarya ce hadisin. Ai ba a koyi ba, ta koyi ba. In kaga an yi wannan sai Allahumma illa nadir, nadiri ne, sai da kasancewar ɗan adam mai kuskure ne. Amma mutumin da shi ɗaya zai iya magana a waje ɗaya so 10 ya ƙaryata kansa so 20, wanda yana ganin da haka kwafi ne, wancan kuma da ka ne a hadda ake kawo su. Wayannan su ne malamai na fannin hadisi, Allah saka musu da alkhairi. Wanda kuma wa azamu shuhudi wal hukami fi at-ta'dil wat tajrih, shi mafi girman shaida. Idan ya ce maka wane da'ifi ne, wane majruhi ne, wane ya ta'dilin mutum, to da ka ga in Allah da ya cancanta a addala shi, saboda babu son zuciya a ciki. Kuma bayi duba wai hadisi ta faɗi girman annabi ya rushe ta, a'a, ko ya duba hadisi ta zo da wani magana na falalan wani ko Imam Ali ya ce bai yadda ba, a'a, shi duk abin da ya tabbata kawai zai bi hanya, tunda dama shi hanyar inganta hadisi.